Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Nibras, wanda marubuciya Maryam Jito ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ture laptop ɗin ta yi ta afka jikin shi, ta fashe da wani irin kukan nata na iya shege da rigima. Tana cewa, na ce ka yi haƙuri kuma, don Allah kar ka yi fushi da ni. Saurin ɗago ta ya yi, ya sake haɗe fuska ya ce, to meye na kukan kuma? Ko neman ki ɗaga min hankali? Tsabar arhar hawaye da sabo da yi wai gawa da gyatsini. Mima har ta fara hawaye. Hannu ya sa ya share mata hawayen sannan ya ce, me kike so yanzu, Pretty? Ka zo mu yi break in ji Mom, idan ka shirya. Shi kenan. Lumshe ido ta sannan ta buɗe a idon ta ce, i to tashi mu je. Tashi suka yi suka fita, tana gaba yana bayanta, har suka isa gurin break ɗin. Gaishe da oga suka fara yi, sannan Nibras ya gaishe da Mom, sannan suka fara break ɗin. Sai da suka kammala Mom ta ce wa Nibras tana so za su fita da Mimi. Allah ya kiyaye hanya kawai ya ce, sannan ya bar gurin bayan ya kalli Mimi. Tare suka fice da Mom, ba su zarce ko'ina ba sai gidan wata ƙawarta. Ba su daɗe a nan ba suka sake ficewa suka bar cikin barikin gaba ɗaya. Gidan wata mai gyaran jiki suka nufa irin na shaf-shaf ɗin nan. Ƙawar Mom ɗin ce ta yi wa matar bayanin irin gyaran da suke buƙata ta wa Mimi. Ta sanar da ita ba sa son ta wuce kwana 3 nan gaba ba tare da an kai ta gidan mijinta ba. Mom ɗin ce ta ce idan da hali ta fi so a zo gida a mata komai. Ta amince, amma ta ce musu ba za ta je da kanta ba, sai dai ta haɗa su da ɗaya daga cikin 'yan matan da suke taya ta aiki. Ta tabbatar musu da cewa duk abin da za ta yi yarinyar ma za ta iya, don babu abin da ba ta koya mata ba. Sun amince a kan hakan, sannan suka yi ciniki suka biya. Tare da yarinyar suka dawo gida, ba ɓata lokaci ta fara gudanar da aikinta a kan Mimi. 'Yar rigimar da farko so ta yi ta yi rigimar nata ta fama, sai da Mom ta mata da gaske tukunna ta tsaya, sai turo baki take yi. Abu kaɗan ta ce wash, ita kanta yarinyar sai da Mimi ta ba ta dariya. Ganin yadda take zuba shagwaɓarta kamar ƙaramar yarinya, yadda ake rizar fatarta ne ya sa ta fara cewa, wayyo Mom ɗina, wallahi da zafi, ni kam ki ce a bar shi ya isa haka. Dariya Mom ɗin dai ta ce, ina ga shigowar da nake yi ce take saka ki sangartar ki, son ranki, bari na fita kawai. Wa ya ga Minat tawa, komai a yi shagwaɓa dai. Ficewa Mom ta daga ɗakin tana murmushi, son yarinyar da take yi da yawa yana hana ta ganin laifinta. Yarinyar ta shiga ranta sosai, ko don ba ta da yarinya mace oho. Tun a ranar da aka fara Mimi ta yi matuƙar canzawa, sai ƙyalli goshinta yake yi tare da haskawa. A washegari su Ammi suka iso ita da zugarta, su Zuhura kuwa sai a washegarin. Ranar da su Amma suka zo su ma za su zo. Murna gurin 'yan matan ba a magana, farin cikinsu ba abu ne da za a iya misalta shi cikin sauƙi ba. Musamman Ruky da take ji kamar ta shekara ba ta ga antin tata ba. Hidima sosai Mom ta yi da su Ammi, ta kawo wannan ta kawo wancan. Ga shi hannu ɗaya ba mataimaki sai Allah. Ammi da yaranta sun yi farin ciki sosai na irin tarbar da Mom ta musu, ko 'yan uwanta sai haka. Hira ce ta barke tsakanin 'yan matan, amma Mima hankalinta na gurin Nibras ɗinta. Rabon da ta gan shi tun fitarsu da Ammi a jiya. Ta so tun jiyan ta je ɗakinsa ta dubo, amma ba a ba ta damar yin hakan ba. Yau ma tun safe ba ta ji ko da ɗuriyarsa ba. Hankalinta ya tashi, ba ta san laifin me ta wa yayan nata ba. Haka da zafi. So take kawai ta gan shi ko za ta ci nasarar sanin laifinta, ta roƙi yafiyar shi. Mom da Ammi ne suka shigo ɗakin. Mom tana cewa, bar ni da shi kawai Ammi. Banda jaraba da nema wa kai fitina, yara ku dinga ƙirƙiro bidiyoyin da za su dinga ɗebe albarkar aure. Shi ya sa kullum fitintunu suka yi yawa. Daga ki ji aure ya mutu tun a sati 2 ko wata ɗaya, sai kuma idan an ci sa'a auren ya kai shekara, a hakan ma sai iyaye sun gaji da shari'a a tsakaninsu. Kullum cikin fitintunu da tashin hankali, shaiɗan ya yi kane-kane a cikin zaman nasu, ya yi ta haddasa musu rigima, to ba dole ba Mom? Su fa suka gayyato shi, waɗanda ba su gayyato shi ba ma yaya suka ƙare, balle waɗanda suka ba shi goron gayyata. Kan dole ya zo ya musu kaka gida. Allah dai ya kyauta. Amin, amma wallahi ban yarda ba.
Allah ya kai mu jibin, babu wani iya sheɗana da za a yi a gidan nan. Matarsa kawai za mu kai masa, idan zai yi walima to wannan ban hana shi ba, ya je ya yi abin shi. Duk da 'yan matan ba su san meye farkon maganar ba, amma sun fahimci cewar da Nibras ake yi. Su ko da suna da hali da sun roƙi a bar su su raƙashe, amma ba su isa su saka baki ba cikin zancen manya. Jan bakinsu suka yi suka yi shiru. Mima kuwa jin abin da suke faɗi ne ya sa ta sake shiga damuwa. So take ta gan shi ta lallaɓa shi kar ya yi jayayya a kan abin da ba shi da muhalli a addinin Islam. Ta so ta kira shi a waya, amma ganin yamma ta yi ya sa ta haƙura, idan ya dawo ta je ta same shi a ɗakin shi. Yau kam ba za ta wani tsaya a hana ta zuwa gurin yayanta ba. Balle yau ma ta ga abubuwan sun ja baya, ba kamar jiya da aka saka ta kuka ba. Lokacin da Nibras ya dawo gidan, wayar Ruky ya kira wai ta zo ta taya shi hira. Dariya dai ta ce, "To ya Nibras, ka zuba ido." Shi ma dariyar ya ce, "Ina kan zubawa, sweetie." Kallon Mima ta yi ta ce, "Antina, ya Nibras ne wai in je in taya shi hira. Amma gaskiya ni bacci nake ji, idan kin je ki ce masa bacci ya ɗauke ni. Kin ji my aunty?" Murmushi Mima ta mata ta ce, "Gaskiya ba za ki saka ni yin ƙarya ba. Ki tashi ki je kawai, ko kuma idan na je in ce masa kin ce bai kai Najib ɗinki iya hira ba." Zaro ido ta yi sannan ta shagwaɓe fuska ta ɗan turo baki tana hararar Mima ta ce, "Najib ɗinsu dai za ki min sharri kawai. Ni kam mm. Ta ƙarasa maganar da kukan shagwaɓa, dariya dariya duka har da su Nabihat suka fashe mata da shi, sannan Mimu ta riƙo hannunta ta ce, "To yi shiru 'yar ƙanwata, ki je ki gaishe shi da dawowa, yanzun ne ma zan zo, sai ki dawo abinki. Hakan ya yi miki?" Turo baki ta yi ta tashi za ta bar ɗakin, Fauza na neman tsokana ta ce, "Ana son Najib ana nuna ba a son shi. Yarinya, fata na Allah ya baki Najib a matsayin miji, ya rama iskanci da wulaƙancin da kike masa. Ya yi maganin tsiwar nan mu huta. Shi ma ɗan mai mutuwar zuciya kyakkyawa da shi. ‘Yan mata suna rububinsa amma ya maƙale miki, sai gara shi kike yi, ke ba kyau ba." A masife ta dawo za ta fara masifar nata, Mimu ta yi sauri ta tare ta tana kaɗa mata kai. "Yi haƙuri autar ƙanni, ki rabu da ita, je ki don Allah. Ai wallahi da kin ji baƙar magana. Banza kawai. Ke ki je ki aure shi mana." Ruky ta faɗa tana zare ido tare da banko harara wa Fauza. Dariya Fauza ta ƙyalƙyale da shi ta ce, "Oho dai, banza, antin banza ba." Nabihat kam kallon su take yi da idanu. Ita takan rasa yadda za a yi ta iya wannan hauragiyar tasu. Kullum su cikin faɗa. Ƙwafa Ruky ta yi ta juya ta fice a ɗakin, kai tsaye ɗakin Nibras ta yi. Tana shiga ya hau mata surutun shi na fama da ya saba mata, ita kuwa sai wani takura kanta take yi. Amsa ma sama-sama take ba shi har Mimu ta turo ƙofar ta shigo ɗakin da sallama. Kallon ta suka yi tare da amsa mata sallamar. Tashi Ruky ta yi, ta yi saurin karɓar tiren da yake hannunta ta ajiye. Sannan ta kalli Nibras ta ce, "Ya Nibras, ni zan wuce, daman barci nake ji." "Haba sweetie, har za ki wuce? Yaushe muka yi hirar? Zauna mu yi hirarmu." "Bacci fa nake ji ya Nibras." Ta marairaice ta faɗa. "To shi kenan, sai da safe kenan ko?" "Eh, sai da safe." "Ok, to Allah ya tashe mu sweetie." Juyawa ta yi ta fice daga ɗakin tana cewa amin. Kusa da shi ta zo ta zauna tana kallon shi da idanuwanta da take ta lumshe su. Shi ma kasa ɗauke kansa ya yi daga kanta saboda wani irin kyau da ya ga ta ƙara masa. Sai ƙyalli take yi, gaba ɗaya ta ɗauke masa hankali. Sai fitar da ƙamshi take yi tamkar matashiyar fure. Langaɓe wuya ta yi tana murmushi, ta kamo hannunsa ta narke murya ta ce, "Ya Nibras, tun jiya kake fushi da ni, bayan kuma na baka haƙuri. Don Allah ka yi haƙuri ya Nibras, ka yafe min, duk ban san laifina ba. Ba zan iya jure fushinka ba, ba zan iya ba ya Nibras, ka min uzuri. Ka faɗa min laifina zan gyara, na maka alƙawarin ba zan sake maimaitawa ba insha Allahu." Tunda ta fara maganar yake bin bakinta da kallo har sai da ya ga ta dakata da motsa bakin. Sannan ya yi murmushi ya ce, "My pretty, ni fa ban ce kin min laifi ba. Me yasa za ki takura min da neman yafiya um?" Tsare shi dai da ido ta yi kamar mai nazarin wani abu, sannan ta jujjuya idanun. Ta sake shagwaɓe fuska da murya ta ce, "Ni dai ban yarda ba. Canjin da na gani daga wurinka ya tabbatar min da kasancewata mai laifi a gare ka. Ka ce ka yi haƙuri kawai." Tafiya ta sake yi da Nibras cikin duniyar ƙaunarta. Yadda take jujjuya idanunta a lokacin da take shagwaɓar, Gabaki ɗaya ta gigita shi. Hannunsa ya sa ya ja kunnenta yana murmushi ya ce, wannan yarinyar fitinarki ta yi yawa. Me kike so in faɗa miki ne ki yarda da cewa ba ki min laifi ba? Cikin wani irin salo ta ce, wayyo kunnena. Sakin kunnen nata ya yi ya kwanto da ita jikin shi yana kallon cikin idanunta ya ce, ke da yake kina da yayan da za ki yi wa shagwaɓa, ai ga shi nan daga kama kunnenki kin shagwaɓe kina min kukan shagwaɓa. Ni kuma in ce me? Yarinya ki yi ta yin abin da kika ga dama dai yanzu. Za mu haɗu ai. Ƙasa-ƙasa ta yi da idanunta sannan ta ɗan waro su a kan shi ta ɗaga gira. Ta ce, haɗuwa kuma ya Nibras, a ina kenan? A mahaɗa mana, ni dai ban san wata mahaɗa ba. Za ki sani ai komai lokaci ne. Shi kenan. Shiru suka yi na wani lokaci kafin ya ce, Mimu tashi ki tafi zan yi bacci. In tashi kuma ya Nibras? Ni dai ba yanzun zan tafi ba don ba bacci nake ji ba. Wani shaiɗanin kallo ya mata ya ce, ba bacci kike ji ba to me kike ji? Tsorata ta yi da yanayin kallon nasa, da sauri ta tashi daga jikinsa ta ce, bacci nake ji, wasa nake maka. Sai da safe. Taɓe baki yana kallon ta sannan ya ce, ta nan kika fi kauri, je ki Allah ya tashe mu lafiya. Ni dai a je a hakan na yarda, ka yi bacci cikin aminci. Ina son ka. Ta ja ƙafar ƙarshen tare da kashe masa ido ɗaya sannan ta sa kai za ta fice. Dawowa ta yi da baya ta ce, yauwa ya Nibras, don Allah kar ka yi jayayya da mum akan wani abu. Ka bi umarninta please don mu yi albarka. Ka san ba mu da kamar ta fa. Murmushi ya mata wanda yake nuni da aminta da batunta. Martanin murmushin ta mayar masa sannan ta juya ta fice daga ɗakin. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lallai Allah ya yi gaskiya da ya ce lallai mu kowane abu mun halicce shi a kan tsari, wato ƙaddara. Kuma umarninmu bai zamo ba face kalma ɗaya kamar ƙyaftawar ido. Haka al'amarin yake, yau ga Mimu da Nibras cikin gida ɗaya ƙarƙashin inuwa ɗaya. A matsayin ma'aurata masu cikakken ‘yanci bayan jarrabawar da suka fuskanta a rayuwa, wanda duka yake ƙarƙashin rubutacciyar ƙaddararsu. Bayan walima da Nibras ya gudanar wanda ya samu halartar jama'a daban-daban cikin mutanensa da fans ɗinsa don ba ƙaramin jama'a ya tara ba. Gidan rediyo da talabijin ne suka yi ta sanar da walimar ba ƙaƙƙautawa. Babu inda sanarwar ba ta karaɗe ba cikin garin Kaduna. Har wasu jihohin da suke nesa da Kaduna sun samu sanarwa ta kafafen yaɗa labarai. Wayyo jama'a kamar ƙasa. Ko'ina ka waiga babu masaka tsinke. An yi nasara an yi taron an watse lafiya, abokanan aikin Mimu ma sun zo daga Katsina. Har Adam da MD ma sun sami ikon halartar walimar. A fannin ƙawayen Mimu ma kusan mutum shida ne suka zo daga Katsina kuma suna daga cikin waɗanda suka samu damar yi mata rakiya har ɗakinta. Su Ruky iyayen rawar kai ana ta rawar kai amma fa yarinyar ta haɗu. Ba don amarya amarya ba ce da sai na ce ko Mimu ba ta fi Ruky kyau ba. Ba ƙaramin fusgar hankalin maza ta yi ba. Abokan Nibras da suka yi ta amayar mata da maitarsu sun kai biyar. Ita kanta sai da ta takura da fitinar kallo daga gurin mazaje. Ganin ta takura ne Nibras da kanshi ya taka wa abokansa birki. Yana cewa mai son ta ya bi ta garinsu. Kar wanda ya hana masa ƙanwa sakewa. Addu'o'in alkhairi suka yi ta samu daga bakin iyaye da 'yan rakiya kafin aka bar musu gidansu. Daga su sai halayensu. Idan sun ga dama su kwaɗa gidan ko da manja da gishiri ne su ci. Zaune take a bakin gadon. Bayan fitar Nibras raka abokansa, lulluɓin kanta ta gyara. Lokacin da ta ji shigowar Nibras, wankan da Nibras ɗin ya yi ne ya fi tafiya da imaninta. Yawon kuɗi yawon kuwa cikin wata haɗaɗɗiyar shadda ruwan toka. Baƙar hula ce a kansa, agogon hannu da takalman shi ma baƙaƙe ne sai zabga ƙamshi yake yi kamar an yi ɓarin turare a jikin shi. Murmushin da ke kan fuskar Nibras ne ya sa ni faɗin, angwaye kuna sha'aninku. Wannan murmushi haka kamar an maka albishir da gidan Firdausi, ko da yake antina ta ce in masa uzuri wai duk haka angwayen suke. Gaishe ku amare da angwaye. Ku huta ku ji daɗin life ɗinku and babu komai duniya ce. A hankali ya tako gabanta ya zo ya tsaya, kasa ɗago kanta ta yi duk da ta ji alamun yana tsaye a kanta ne, kuma jikinta ya bata, idanunsa a kanta yake.
Ya daɗe a tsaye yana ƙare mata kallo, sannan ya durƙusa ƙasa a gabanta. Ya ɗaura hannayensa a kan cinyarta, a hankali ya ce, "Little." Shiru ta yi, ba ta yi magana ba kuma ba ta ɗago kai ba. Hannunsa ya murza a kan gwiwarta cikin muryar da ta fi ta ɗazu kwanciya. Ya ce, "Pretty." Ɗago kanta ya a hankali ta zuba masa idanunta da suka sha gyara wurin Ruki har suka gode Allah. Sai ƙyallin farin ciki yake yi. Ruki gwanar kwalliya. Ita ta yi wa antin tata kwalliya bayan ta gabatar da sallar isha'i. Gaskiya kwalliyar nan ta yi kyau. Tsigar jikinsa ne ya tashi da ta watso masa wannan kallon, lumshe ido ya yi ya buɗe. Sannan ya kamo yatsunta yana matsawa yana aika mata da fitinannen kallo. Cikin wata kasalalliyar murya ya ce, "Wato irin ke kin girman nan na ce little kin ƙi ɗagowa saboda sunan yara ne ko?" Mhm. Ta ce ta yi shiru tana murmushin ƙarfin hali don Allah ne kaɗai ya san tsurewar da ta yi. Ƙura mata ido ya ɗan yi. Ya nazarinta kaɗan kafin ya ce, "Hmm, kuma pretty. Rowar maganar ake min yau?" Shiru ta sake yi tana jujjuya ido tana ƙoƙarin ɓoye ƙwallar da ta tarar mata a cikin ƙwayar ido. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.